Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Na tashi da kai yau Litinin, Lawali Abdullahi. Na zo na ga comment da kai mini. Bari in gaya muku. Duk mai min bad comment, sai na ga dama. Sai na ga dama, don ina filtering comment nawa. Duk comment da kuka ga comment section nawa, na ga dama ne a gan shi. In ban ga dama ba, gogewa nake yi. Sai in wuce. In na ga yara irin marasa hankali, marasa tarbiyya sun yi abu, sai in goge, sai in yi tafiyata. In yi overlooking, saboda mai akwai ranar tsayuwa a gaban Ubangiji. Sannan kai da na zo na gani, na je page naka, sai na ga you are a responsible but irresponsible person. Magidanci wanda bai da hankali, bai da tarbiyya, masu ci da addini. Don duk wanda zai attacking na kan bidiyon nan, su ne masu ci da addini. Na faɗa, taron nan ba wani Kur'ani festival. Kuma sunna ce ta koya mana, duk wani abu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba kuma bai yi ba, yin sa bid'a ce. Don haka Qur'ani festival bid'a ce. A daina fakewa da addini ana mana abu. Yanzu ma an fake da addini, an sa addini a cikin wani yanayi. Mutane suna ta zagin mu, suna gaya mana magana, saboda wasu daga cikin malamanmu masu ci da addini suka je suka yi abubuwansu, yanzu sun zo sun ɓata wa musulunci suna. Duk abin da suka gaya mana, aka gaya mana akan addinin musulunci, su suka jawo, alhaki kuma na wuyansu. Kuma ina so ku sani, yau da gobe a juri zuwa rafi, wallahi wata rana tulun nan sai ta fashe. Sannan kai, dube ka, dotti tsami irinka, wai zaka zo comment section naka rubuta mini wannan abu. To ga sako na gare ka, bari mayar maka da martani. Ya Allah, ya Rahman, ya zal jalali wal ikram, ya malikin mulk, ya Ubangiji talikai, ya mai komai mai kowa, Allah, in dai na yi bidiyon nan da niyan kishin addinin ka ne yasa ne bidiyon nan, bawan ka ya zo ya gane wannan magana. Ya Allah, ina roƙonka da sunayenka masu tsarki da sarkaka da siffofinka masu kalama. Ya zal jalali wal ikram, na roke ka ka azurta shi da 'ya'ya mata karuwai da yara maza mashaya da barayi. Ya Allah, na roke ka don soyayyanka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka azurta shi da 'ya'ya mata karuwai da yara maza mashaya da barayi. Kuma na maka alkawari, bi iznillahi ta'ala, addu'an da dirran da goshi na yayi, na yi sallah biyar a rana, na sa goshi na a kasa, addu'an da zan dinga yi maka kenan, Lawali Abdullahi, har ran da numfashi na na ƙarshe zai fita a duniya. Gobe za ka san comment da za ka dinga gaya wa mutane. What sort of nonsense is that? You look responsible but irresponsible. Wani irin mutum ne kai? Kuma ina so ka sani, musuluncin nan ba na uwarka bane, kuma ba na ubanka bane. Addinin musuluncin nan namu ne gabaki ɗaya. Kuma ko da a cikin ka ka haifa yana iya gaya maka gaskiya. Ballantana wasu malamai wanda sun riga sun zaɓi duniya, suna fakewa da sunan addini, suna abin da suka ga dama. Kai ma kana ɗaya daga ciki, don kai ba malami bane, amma maci da addini ne kai. Daga ganin ka kana ci da addini. Wani irin iskanci ne wannan? Zaka zo ka gaya min magana, wai har ni zan isa yi magana kan addinin musulunci? Addinin na uwarka ne ko na ubanka? Tsoronka nake ji an gaya maka? Ni fa kan musulunci wallahi a shirye nake. Raina na daɗe da badawa. In za a iya kashe ni akan bidiyon nan, wallahi a zo a kashe ni. An daɗe ba a yi ba. Kuma ina kai, kar wanda ya je taron nan. Ba wani Quranic festival a musulunci, bidi'a ce. Kuma wasu suna yin abubuwa ne don selfish interest nasu. A fito a gaya mana, wallahi Qur'ani recitation nan, inda za a je a yi shi da niyan duk wani wanda yake da hannu a wahalan da mutane suke sha a kasan nan, Allah ka tona asirinsa, Allah ka kawar mana da shi. Idan an yi taron nan, shegiya nake. Kuma in har an je taron nan, duk wanda zai karanta Qur'ani ya karanta da wannan niyya a zuciyar shi. Ya Allah, duk wanda suka jefa Najeriya a cikin halin da take ciki, Allah ka kawar mana da shi. Sannan ka buɗe Qur'ani ka fara karantawa, in har an je kenan. Tun da yunwa ya mutane katutu, abun da ya kai mutane Abuja ya dawo da su, kasan kuɗin motar nawa? In za a raba, wani ya min comment cewa wai za a raba kayan abinci ne. In za a raba kayan abinci, a kawo musu har inda suke mana. Haka musulunci ya ce a yi? Sai an wulakanta ka kafin a baka? What sort of nonsense is that? Duk abin da zai bata, zai tarnishing image na Islam, wallahi muna raye ba za mu bari ba. Don Allah kai mutu, sai Allah ya tambaye ka wani hidima kai wa addinin ka. Don haka ba za mu ga irin wannan abu yana faruwa ba. A buɗe mana a fefe, a gaya mana me yake faruwa. Abun da ba a taɓa yi ba a history, wai wai yanzu an zo an kawo wannan. Wani irin abun ma baya kan tsari ma. Selfish interest kawai. In za ku yi abun ku, ku yi shi kai tsaye a can, ku tara taron ku, ku nemi kuɗi, ku sa kuɗi duk tun da mutane suna son kuɗi, a je a yi, amma daina fake mana da addini. Mun kai level da wallahi yanzu wasu ma ba su isa su zo su gaya mana magana mu saurare su a ƙasar nan ba. Akwai malaman da suke da daraja, wallahi ko gobe ka gansu ka san malaman addini ne. Sun san za su mutu su kwanta a kabarin su su kaɗai. Suna tsoron ranar yawma tublar sara'i. Amma kai da dube ka, shege, dan banza, dan zina, wai zaka zo kana gaya min magana? In ba dan zina ba, zai gaya mutu wannan magana?
Ɗan iska kawai, shege. Ka je ka do your worst. I'm waiting for you. Nonsense.